Hi and welcome back. As you can see, kamar yadda kuke iya gani, abin da muke da shi yau shine definite and indefinite articles. Kun ga nan ba indefinite strike muke magana ba. Definite article da kuma indefinite article. Saboda haka menene wannan shi definite article ɗin da kuma indefinite article? Don't worry, let's get started. Bari mu zo mu gani. Kamar yadda muke iya gani, the definite article is the word the. The ma'ana shi idan muna magana definite article shine wannan kalmar ta THE. So me aikinta? Sai muka samu cewa it is used before a noun. Bi ma'ana kafin noun ake amfani da ita. Menene aikinta? To define, ta yi bayanin cewa, ta yi bayanin mene noun ɗin da muke magana cewa shi menene specific ne. Specific ne bi ma'ana keɓantacce ne, ka keɓantar da shi, ka san abin da kake nufi ko kuma an san abin da kake nufi. Don't worry, za mu samu examples. Sai nan kuma the indefinite article is either the word a or an. Shi kuma indefinite imma kalmar a ko kuma an su ne indefinite article. Su it contrasts, bi ma'ana su sun bambanta ko ya bambanta indefinite article with the definite article the. Ma'ana akwai bambanci ka ce the boy ko kuma a boy. Akwai bambanci. Which defines something as unspecific. Bi ma'ana indefinite article babu keɓantarwa a ciki. Za mu sami examples, don't worry. For example, something generic, bi ma'ana abin da ya zanto general ne. Wannan ne ko wancan ko wancan ko wancan, ba a ce wancan wancan kawai ba ko kuma wannan kawai. Saboda haka ga wayanda suke larabci, definite article wannan shine adatu ta'rif, adatu ta'rif. Shi kuma indefinite article shine adatu tankir, adatu tankir ga wanda yake koyan larabci kenan. Saboda haka yanzu za mu samu examples sai mu bambance definite article da kuma indefinite article very well. Yanzu kamar nan wajen kun ga muna da indefinite articles da kuma definite article. Nan sai na ce call me a boy, kira min yaro. Kun ga nan zai iya ɗaukan kowane yaro, ai indefinite ne, indefinite ne, ban keɓance ba. Call me a boy, kira min yaro. So zai iya ɗauka kowane yaro ka gani tunda dai in dai yaro ne, domin babu specification a cikin wurin nan. Amma lokacin da ka ce call me the boy, nan ma'anarsa shine kira min yaron. Kaga akwai specification a wurin nan, akwai keɓantarwa a wurin nan, yaran. Kenan ba kowane yaro zaka kira ba. Kun ga nan za mu ce definite article ne, the kenan, ka yi amfani da shi. Kamar nan wajen buy me an orange, siyo min lemu. Babu specification a wurin nan, indefinite article ne. Amma da zan ce buy me the orange, ma'ana siyo min lemun. Wannan mutum zai fahimta cewa ne akwai wani lemu da kuka yi magana a kai ko kai maganarsa. A nan kaga akwai specification, lemun da kake magana shi za a siyo ba kowane iri ba. Amma nan da aka ce buy me an orange, siyo min lemu. Kaga duk inda ka je ka ga lemu za ka siyo ne, saboda kawai an ce lemu. Amma nan ɓangaren the orange, lemun, kun ga nan definite article kenan. Let's go to a stadium. Mu tafi stadium. Kun ga na kowace stadium muka je yayi. Let's go to a stadium. Bari mu je Stadium kowace kenan. Amma nan aka ce to the stadium. Nan the stadium, stadium ɗin, stadium ɗin. Bi ma'ana nan kun ga ba kowace stadium za mu je ba. Mun keɓantar yaron, lemun, stadium ɗin. Amma can yaro, lemu, stadium. Good. Can we go to a park? Kun ga nan ma ce a park, kowane park. In dai sunan shi park, in dai park ne ya yi daidai. Tunda indefinite article ne a wurin. Amma na ce can we go to the park? Kun ga nan the park an yi specification park ɗin, akwai bambanci wajen ma'ana. Sai nan I want a solution to the problem. Ma'ana ina son solution, bi ma'ana hanyar warwarewa, hanyar warwarewa ga matsalar. Nan kun ga ban bambance ba wace irin hanya. Ma'ana in dai za ta zanto hanya ce ta warware matsalar, babu matsala, babu keɓancewa a ciki. Amma kuma mun ɗauko shi karan kanshi misalin wanda shine I want a solution to the problem. Kun ga nan the problem bi ma'ana matsalar. Can wajen a solution hanyar warwarewa kowacce kenan. Amma nan kuma the problem bi ma'ana matsalar, ba cewa aka yi matsala ba. Da an ce a problem, a problem ya zama matsala, amma the problem matsalar. So sai mutum ya gane me bambanci. Call me a boy, kowane yaro ne. The boy yaron, da sauransu haka. Bana tunanin cewa nan wajen ku duba ku gani. Shin a ne za ka yi amfani da shi ko an? Abin da ke faruwa shine idan kalmar sautinta na farko consonant ne, sautin a za ka yi amfani da shi. Dukansu indefinite articles ne. Misali, kun ga wannan kalmar boy, sautinta na farko b, b ne. Saboda haka sai ka ce a boy, a boy. Nan ba za ka ce an boy ba. Kun ga kalmar nan ta cat, sautinta na farko k, k, k kuma consonant ne. B shi ma consonant ne. Sai ka ce a cat, ba za ka ce an cat ba. Nan kun ga a day, me yasa aka ce a day ba an day ba? Saboda sautin farko na kalmar d, d ne, kuma d consonant ne. Shi yasa aka ce a day, a day. Sai nan wajen kuma a form, a form. Kun ga sautin farko f, f kuma consonant ne. Shi yasa aka ce a form, ba a ce an form ba. Kun ga nan a horse, saboda sautin farko h, h, shi yasa aka ce a horse ba an horse ba. Sannan kun ga nan a jug, ba a ce an jug ba. Me yasa? Saboda sautin farko na kalmar shine j, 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 j kuma consonant ne. Kun ga nan a kettle shi ma consonant ne. A man, m consonant ne. A nail, n, n, n shi ma consonant ne. A pot, p, p shi ma consonant ne. A rat shi ma r consonant ne. A state, s consonant ne. A tea haka kazalika. A van shi ma haka. A window shi ma haka. A year shi ma haka. A zebra shi ma haka. Kun ga nan duk inda kaga kalma ta fara da sauti na b, k, d, f, h, j, k, m, n, p, r, s, t, v. Ina bin su ne kamar yadda muka ce boy, cat, day, form, horse. Sautin kawai nake ɗauka, ba wani sabon abu ba ne nake yi. Shi yasa nace b, kun ga boy, k muna cat, d, day har zuwa ƙarshen su. So kalmomin da suke irin haka za ka yi amfani da sautin a, sai ka ce a kaza, like a boy, a cat, A day, a form, a horse. Ba za ka ce an boy ba, an cat, an day, an form, an horse, an jug da sauransu. Kun ga nan ch, a chalk, sh, a shape, domin ch da sh su ma consonants ne. Kun ga a thief, shi ma th consonant ne. A genre shi ma consonant ne. Kun ga, ku duba a unit. Ku duba wannan kalmar farko, wasalin farko, me zan ce, alphabet ɗin farko U ne. In kun tuna kuma U tana daga cikin vowels, A, E, I, O, U. So ana la'akari ne da sauti ba da abin da aka rubuta ba. Abin da ka furta shine ya, y, ya, u, u, unit. Shi yasa sautin yake a unit, a unit. Ba mu ce an unit ba. Good. Kun ga nan shi ma irin shi ne, a unity, a unity. Kun ga ba mu ce an unity ba, saboda ba wai A, E, I, O, U ɗin zaka kalla ba. Sautin da zai fara fita daga kalman zaka duba. Nan a unicorn, shi ma haka. Kun ga nan a unique, a unique person. Shi ma nan kun ga O ne, amma ku ji duba kalmar one, one, one. Kun ga abin da kake yake fitowa daga bakin ka, sauti farko shine wa, wa. Shi yasa muka ce a one off, a one off, a one off. Ba mu ce an one off ba. So mutum ya duba da irin wannan, duk lokacin da kalmar ta fara da b, a zan yi amfani da shi, k, a har zuwa ƙarshen su. Good. To nan kuma ku duba a vowel sound, ma'ana kalmar da sautinta ya fara da vowel, bi ma'ana ba consonant ba. Vowel ba consonant ba. A nan ne zaka amfani da sautin an, an, kamar aeroplane. Kagan ka ce aeroplane ba kaman b ba ne, ba kaman k, d, f ba ne. Shi za ka ce an aeroplane, an aeroplane. Kaga ba za ka ce a aeroplane ba. Shi kuma nan an umbrella, an umbrella, umbrella. Shi ma a sautin vowel ne. Kaga nan ba za ka ce a umbrella ba, sai dai an umbrella. Kun ga shi ma wannan egg, a, shi yasa ka ce an egg, an egg. Ba za ka ce a egg, a egg ba, saboda sautin vowel ne, A, E, I, O, U. Sannan kun gane shi ma an orange, an orange. Ba za ka ce a orange ba. Kun gane an immigrant, ba za ka ce a immigrant ba. An air, an air, an air. Kun ga nan a rubuce sautin farko shine h, amma a furuci wannan kalmar sautin h ba a furta shi, silent ne. So kalmar tana farawa ne daga sautin da ke fita shine a, a, vowel ba consonant ba. Shi yasa aka ce an air, an air. Kun ga da sauti ake lura, kamar inda can muka samu unit, a unit, a unique, a uniform da sauransu. Kun ga nan ma an hour, an hour. Kalmar ba hawa ba ce, da hawa ce da mun ce a hawa. Ita ma ta saman da hair ce da mun ce a hair. Amma sautin da muke ji shine vowel, shi yasa muka ce an air, an air, an hour, an hour. Kun ga nan shi ma ita ma kamar irin wancan ne. Honest, kalmar honest, kalmar nan ba a karanta ta a matsayin ho, ho, honest. Da a ce ana karanta ta ne ho, honest, da an ce a honest, a honest. Amma H ɗin silent ce, cewa ake O, O, honest, honest. Shi yasa kalmar ta zanto an honest, an honest, kamar ce an honest man. Nan shi ma honor, honor, ba a cewa hono. Da da gaske kalmar hono ce ake karanta ta da sai mu ce a hono, a hono. Amma ana karanta ta ne honor, honor, honor. Shi yasa aka ce an honor, an honor, An honor. Kun ga haka shi ma honorable, honorable. Ita ma wannan ba wai honorable ba ce. Da honorable ce da mun ce a honorable, amma tunda ba haka ba ne, shi yasa mun ce an honorable, an honorable minister misali. Kun ga nan an M, sautin da ya fara fita ga wannan alphabet ɗin na M shine A, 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 A kuma vowel ne, shi yasa ka ce an M, an M, an M. Shi yasa za mu ce an A, a B, a C, a D, an E, an F, a G, an H, A, H. Shi yasa kuka ji na ce an H. Da kalmar H na ce, da sai in ce a H. An I, I kenan. A J, ina ɗauko fafa ABCD ne nake yi. A J, a K, an L, an M. Kun ga? Sannan kuma an N, an O, a P, a Q, an R, an S, a T, a U, a V, a W, an X, a Y da kuma a Z. So mutum zai iya tuna wannan shi ma. It is important. Kun ga an N. Kun ga an Xmas tree. Kun ga kalmar sautin da ya fara fita shine X. X. Shi yasa na ce an X, an X, an X. Ba cewa ake a Xmas tree ba. Good. Shi ma nan an X-ray, an X-ray. Za mu je asibiti saboda za a yi an X-ray, an X-ray. Ai wannan an X-ray ne, ba za mu ce a X-ray ba. Saboda haka ana lura ne da ko da kalmar ta fara da A, E, I, O, U, inda sautin bai zanto na dangin A, E, I, O, U ba, ba za mu yi amfani da an ba. Haka zalika ko kalma ta fara da B, C, D da sauransu, in dai sautin bai fara da dangin su B, C, D, F, H da sauransu ba, kun ganin shi ma kamar da nan honest, za mu yi amfani da an. Abin da nake so in ce, ana lura ne da sauti da ke fara fita na kalma, ba abin da aka rubuta na kalmar ba. Saboda haka that's the topic for now. I hope you enjoyed it. Saboda haka wonderful. Sai kuma in Allah ya kai mu next time.